Masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna da ke zuwa muku a Salinga TV da muke gabatar da shirye-shiryenmu a social media. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ina maku fatan alkhairi. A yau a cikin shirin muna tare da Malam Yusha Albani. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dangane da shirye-shiryen da ya gabata, ban sani ba ko Allah ya sa ka shiga social media, ka ɗan karanta comments na mutane dangane da abubuwa da muka tattauna wanda ya shafi mulkin El-Rufa'i na jihar Kaduna da kuma abin da ya shafi Malami. Duk da ba na tunanin hankalin mutane ya karkata akan halin da shi tsohon minista yake ciki. Duka sharhin gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i. Duba da yanda ya yi mulkinsa, wa'yansu suna ganin ya yi mulkin kama karya ne, ya yi abin da ya ga dama na zalunci, ya yi abin da ya ga dama na cutar da mutane da makamantansu. Duk wannan ina gaya maka ne abin da ya shafi comment da yake fitowa daga bakin mutane wanda suke rubutawa da hannayensu. Bayan wancan program, ni ma kaina na yi program na minti 15 wanda na ɗan yanke hookers, teasers kenan, na ɗan minti 1, minti 2, na sassa a social media, musamman ma Facebook. Shi ma na ga an yi ta commenting a kai dangane da wannan. Duba da yanayin shekarun mutanen da suke ta comment a kai, sai na ga dacewa bari mu ɗan yi waiwaye baya, ƙila zai amfanar da 'yan bana bakwai, saboda wa'yansunsu ba su san Najeriya ba, ba su san wa'yansu daga cikin shugabannin da suka jagoranci Najeriya ba. Ya Allah lokacin suna yara ko suna primary school ko kuma ba a haife su ba, a'a, ko kuma daga baya dai sun ji labari. Wa'yansu kuma a'a, sun yi zamani da su, amma a lokacin akwai ƙuruciya wanda ke ba su fuskanci yadda al'amura suke wakana ba. Bari mu ɗauki shugaban ƙasa IBB, wanda kusan yana ɗaya daga cikin shugaban ƙasa da ya yi farin jini a duniya a Najeriya bayan su Sardauna a zamaninsa. Zan so in tambaye ka waɗansu daga cikin manyan nasarorin mulkin IBB, kuma me yasa har yanzu ake ci gaba da muhawara a kansa a Najeriya?
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, abin da yake faruwa shine kowa da irin salon takun mulkin shi. Babangida shi mulkin soja ya yi, amma kuma idan mutum ya yi zanna ya nazari, zai ga akwai siyasa a irin gudanarwan shi. Shi akwai siyasa a ciki. Akwai wani abu wanda mutane da yawa ba su sani ba, amma masana sun sani. An samu kuɗi lokacin Babangida na fitan hankali. Domin an yaƙin Gulf, mai ya tashi a duniya lokacin. To, kuma an yi lokacin da Babangida ya shiga kasuwan kuɗin nan. Dangane da basussuka da ya ansa saboda a yi ma ƙasa aiki. Wanda ba su san yadda abubuwa suke ba. A similar case kamar na Abacha da ake ce ya saci dala biliyan 7 ya fita da shi, muka yi bayanin ba sata ya ba, kuɗi ne aka ba 'yan kasuwa diloli don su shigo da kayayyaki. To Babangida shi ma kuɗin da ya karɓa ɗin ana ta kukan cewar wannan kuɗin shi ya kawo aka shiga wata matsaloli daga baya. Kuɗin nan gwamnati dole ne in babu kuɗi a ƙasa ta nemi bashi, ta karɓi bashi.
Don ta aiwatar da aiki, aikace-aikacen da ya kamata, sau lokaci gudu yake yi.
Haka ne.
To, Babangida ya yi aikace-aikace da kuɗaɗen nan, kuma lokacin Eko, Lagos kenan, ya ƙara mata gadoji da yawa. Kuma idan ba mu manta ba, ya ƙirƙiri ma'aikatu wanda zai kawo sauƙin, don akwai wayanda suka yi graduating ga su standby jibge. To, ya ƙirƙiri masana'antu da dama saboda a samu aikace-aikace na aikin yi. Sannan wayanda suka yi karatun boko da sauran kuma wayanda su ba su yi bokon ba. To, ai a lokacin ne ma har ya ƙirƙiro wannan abun nan nomadic na Fulani ɗin nan.
Nomadic education.
Yawwa. To, ya yi haka ne saboda sanin halin da ake ciki, kuma ana cikin ƙunci lokacin, sai ya buɗe abubuwa don a samu walwala, kuɗaɗe sun yi circulation, sun yawo hannayen mutane. Saboda a lokacin ko da baka aiki za ka samu kuɗi. To, ya yi ne shi ba irin mulkin sojan ya yi direct ba, ya sa siyasa a ciki, ya sassaki abubuwa. To, wannan alhamdulillah ya ba shi daman mutanen da suka san abin da suke yi su san cewa eh, ya taka rawa saboda ci gaban Najeriya. Sannan kuma an samu freedom, ‘yanci na walwala a lokacin shi. Sannan kuma na taɓa gaya maka wani program da muka yi cewar na je Lagos a lokacin da yake mulki, na je Lagos, yana Lagos. Amma da na tafi a can wajen 1004, na juyo na yi kuka.
1004?
Mm.
Me 1004?
Wani wuri ne, wani gini ne mai hawa-hawa da yawa. To, na yi kuka, na zo Victoria Island, na ga yadda abubuwa suke, na je Apapa, na ga yadda abubuwa suke, na tafi Wharf ɗin gaba ɗaya, na ga ɓangare-ɓangare, tunda wurin da ake saukar da kayan ba gu ɗaya ba ne. Duk na jejje na ziyarci wuraren, na ga yadda abubuwa suke, kuma na ga cunkoson garin Lagos da kamfanoni ga su nan barkatai suna aiki, ana hada-hadan kuɗi. To, amma abin da ya sa ni kuka, sai na ga mu Arewa ashe bayi ne.
Dangane da abin da ka gani.
Abin da na gani, sai na ga mu ai bayi ne kawai. Irin kamar muna cikin wani daji ne, kamar ma wato a wata duniya muke, ba a Najeriya ɗin muke ba.
Wato akramakallah, ban katse hanzarinka ba. Dama tambayan da na maka irin nasarori da aka samu dangane da ainihin mulkin Babangida, kuma gashi kana ta ainihin zayyano. Idan muka ce za mu ɗauki Bari in kai ka nima.
A'a, bari in baka.
Idan muka ce za mu ɗauki lokaci, to na tabbata bayan Sardauna babu mutumin da aka ce ya yi aiki a Najeriya irin IBB.
Haka ne.
So idan muka ce za mu ɗauki lokacin gaba ɗaya domin zayyano aikin shi, Ba zai yiwu ba.
Dama za mu yanke ne.
To dole ne tunda akwai wasu tambayoyi da nake so maka wanda yake kuma wayannan abubuwan za su iya shigowa ciki. To kar mu Okay.
To, dakata ka ji. Bayan na dawo Kaduna, da na shigo, muka zo Kawo, muka shigo, na shiga har can cikin garin Kaduna, Central Market. Wallahi gani nake kamar a wani irin ƙauyen hamlet.
Ƙauyen ƙauye.
Ƙauyen ƙayau. Wallahi haka nake gani. Sai in ga mutane can ɗaya, can ɗaya, gidaje can ɗaya, can ɗaya.
Compare to abin da ka gani a
Yawwa, a can Lagos, kamar an yaƙi ne duk an kashe mutane. Kaina bai warware ba dai sai da aka yi wajen kusan mako ɗaya da wani abu. To, idan aka duba aka ga yadda hanyar mu a arewa kamar hanyar ɓera ne, ka san hanyar ɓera ɗan siriri ne, haka ake tafiya. Babangida nan shi ya yi tagwayen hanyoyin nan, ya mai da arewa ta zama birni.
Daga Abuja zuwa Kano. Kuma ma'aikatan gwamnati su kansu sun ci gajiyan shi. Da ba za a baka in ka bar aiki, idan baka shekara 10 ba, to ba za a baka gratuity ba. Idan baka shekara 15 ba, ba za a baka fensho ba. Shi ya dage ya dawo da shi baya, ya ce idan ka yi 5 years kana service, in ka bari za a baka gratuity. In ka kai 10 years, shekara 10 kana service, za a baka gratuity, za a baka fensho.
Duk shi ya kawo.
Duk shi ya kawo Kwarai.
ya tsara wannan abu. Duba da irin abubuwa ci gaba da shi Janar Babangida ya kawo, duk da a lokacin nan ina ganin shi ne ya kawo wani tsari ma wanda ban san ko akwai shi yanzu ba a duniya. Yana soja amma gwamnonin shi kuma fararen hula ne. Ban Yawa, Yawa, don a kila wani dan bana bakwai duk bai san wannan ba.
Ta siyasan da nake kenan. Ya ba su sani ba.
Yawa, shi yasa na ce bari mu ɗan waiwaye, kila zai taimaka ma matasan mu su gane Najeriya, su gane irin shugabancin da wa'ansu suka yi da kafin yanzu.
Ba su sani ba.
Duk da wannan nasarori da ya kawo, sai muka dubi abin da ya faru a 1993 June 12, wanda yake na soke zaɓen Abiola. Wayansu suna ganin cewa wannan shine babban kuskuren da IBB ya a rayuwarsa a lokacin mulkinsa. Me zaka ce dangane da wannan?
Ba kuskure yayi ba.
No.
Abacha ya sa shi ya soke.
Wayansu suna ganin ai saboda Abacha baya rayuwa ne, baya raye, shi yasa ya faɗi wannan maganar, tunda mamaci ba a tambayarsa.
A ƙarya ne, Abacha ne. Bari in gaya maka wani abin da mutane masana su sun sani, amma da yawa mutane ba su sani ba.
No.
Babangida, kowane irin abu yana da partner. Kowane abu yana da partner. Abacha partner ne na Babangida. Babu wanda ya taimaki Babangida a rayuwar shi na duniya a gwamnatance irin Abacha da MKO Bello, ADC ɗin shi wanda aka kashe. Domin ADC ɗin shi da aka kashe, lokacin da aka yi maganan coup ɗin su Oka, shi ya yi ƙoƙari ya ɗauke Babangida da iyalin shi, ya fita da su ta ƙofan baya, ya kai shi gidan wani dai amini haka a cikin, tunda Dodan Barrack ɗin wata duniya ce. Kuma Abacha, MKO Bello ya zo don ya shiga tankin yaƙi, duk sun ciccire kanaman abubuwan na operating, duk sun ciccire. Tunda da 'yan bila aka haɗa wannan makirci, bai samu yadda za a suka kashe shi. Babangida ya yi baƙin ciki akan kashe shi fiye da yadda zai ba yadda zai yi. Abacha shi ne shugaban sojoji a lokacin. Abacha shi ya jagoranci wasu sojoji, aka yi fata-fata, aka rusa juyin mulkin ɗin gaba ɗaya. To, duk juyin mulkin da ake ana Najeriya akwai hannun Abacha, in ban da juyin mulkin su Ironsi. Abacha shi ya yi ruwa makarɓiya, ya taimaka Babangida ya gudanar da mulki. Saboda ka kamar mutum ne yana da kuɗi, shi jahili ne, amma yana da kuɗi. To in yana so ya samu ci gaba, sai ya samu mai ilimi ya zama partner.
Wato bari mu ɗan soya wancan kalmar, mutum ne yana da kuɗi amma bai san me zai yi da kuɗin ba. Kamar yadda kace mutum yana da kuɗi amma jahili ne. Bari mu cire wancan kalman saboda wani kada ya ga kaman
To bai san yadda zai sarrafa ba. Ka gani? To dole sai ya samu mai ilimi a wannan zamanin da ake ciki, saboda zamanin da akwai amana, amma zamanin nan abun ya gurɓace. Dole sai ka haɗa da mai ilimi wanda shi ne san yadda ake tafiya, abubuwa suke tafiya, sai abubuwan ku su tafi daidai.
Masu kallon mu, bari mu amshi wannan sako. Ba na so shirin yayi yawa, kada a yi missing ɗin wani part, yana da mahimmanci, shi yasa za mu je ɗakinmu na amsan sako. Idan muka dawo za mu ɗaura, a dakace mu.